أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق اليسوع المسيح مع أمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم رسول فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح بن مريم. Ya ‘yan uwa masu kallonmu a wannan shiri namu na Da'awa Dole, Da'awa Dole, DD, Da'awa Dole. A wannan shiri namu wanda muke yi domin faɗakar da 'yan uwanmu a Kiristoci da Musulmai duka ma, domin mu gane a kaɗaici na Allah. Kamar yadda na fara budewa da kira ga 'yan uwanmu Kiristoci, ku duba yadda Ƙur'ani yake muku lafazi mai daɗi, yadda ke kiran ku da mutunci, ya ahlil kitab. Abinda Ƙur'ani ke kiran ku kenan, ya ahlil kitab, ya ku mabiya littafi, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli. Ma haƙiƙa mun turo muku manzanmu dan ya bayyana muku akan fataran manzanni, lokacin da za a yi karanci na manzanni wanda daga nan ba za a ƙara aiko manzo ba. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kar ku ce ba a turo mana mai bishara ba, ba a turo mana mai gargaɗi ba. Faqad ja'akum bashirun wa nadhirun, haƙiƙa mun turo muku mai bishara da gargaɗi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah akan bisa kan komi shine mai iko. Allah shine mai iko akan komi. Kamar yadda na buɗe da jawo muku wannan aya da take muku lafazi mai daɗi da gargaɗi da bushara, Allah yana faɗa don kar ku tashi gobe kiyama ku ce ba a turo muku mai gargaɗi ba, ba a turo muku mai bishara ba. Shine Allah ke gaya muku ya turo muku mai bishara, ya turo muku mai gargaɗi, zai shiga kunnen ku, za ku ji ta hannu da dama, ta hanya da dama, yanzu har ta hanyar intanet ma Allah zai aiko muku masu gargaɗi da bishara. Dan kar ku tashi gobe kiyama ku ce ba a turo muku mai bishara ba, ba a turo muku mai gargaɗi ba. To shine wannan. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa wa'inda suke cewa Allah uku uku ne, Allah uku, sun kafirta a gurin Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Masihu bin Maryam. Haƙiƙa wanda suka kira a Isa ɗan Maryama da Allah, su ma sun kafirta, in ji Allah. A wannan na fara ne da nawa littafin da nasiha a cikinsa, domin ‘yan uwanmu ne ku, kada ku ce ba mu kirawo ku mun gaya muku abin da Allah ce mu gaya muku ba, ko mu fara gaya muku cikin abubuwan da Allah ce mu gaya muku. Abin da ya sa na dawo, don na bari sai ranar Lahadi mai zuwa zan yi zo in yi sabon bidiyo, saboda na ɗauka zan riƙa shi ne duk sati sati, tunda abubuwa sun min yawa aka. Ni ba tsayayyen malami mai da'awa ba ne ba, kusan in ce ina da harkokina da nake yi. Wannan abu ne ya kama da na shigo kafin in dawama, in Allah ya sa madawwami ne ni a cikin wannan harka ta da'awa. Abin da ya sa na ce bari in dawo, a wasu abu biyu ne kaɗai. Na ɗaya, a kan bidiyon da ne wanda ya wuce, kiraye kiraye kadi ban taɓa jin abin da ya za mana hayaniya irin wannan a duniya ba. Amma inda na ji daɗi shine babu wanda ya kira ni da cewa ƙarya kake yi, babu wanda ya wani bidiyo ya ce wannan ayar da ka jawo babu ita a cikin Bible. Har yanzu ba a samu ba, saboda babu wanda isa ya ƙaryata cewar ba a ciki take ba. Sai dai a ce a'a, da Allah me yasa kai haka? A'a, mu yanzu Kirista ne, abokan muɗaka ne, ba mu ji daɗin wannan ba, saboda gaskiya mu da ba mu san da haka ba, duk da sauransu ne. To amma duk wannan ba zai sa a mu ƙi faɗi wa junanmu gaskiya ba. Kuma ga waɗanda suke mun complain cewar Su suna ga kamar na zagi Jesus ne. To ina jin baka ka san shi kallo kala kala ne. Akwai kallo da zaka saurare da kallo na basira, akwai wanda zaka yi da wani fushi na zuciyarka wanda ba za ka fahimci abin da ake ba, ko kuma kai kallo da wani tunanin daban. In dai ka kalli bidiyon da ne wanda ya wuce, maganar da nake faɗi magana ce wadda take a cikin littafin ku. Ni ba ni na faɗi ba, ai da sa na ce ba faɗa ta bace ba. Kuma saboda rashin yadda da cewar wannan maganar Annabi Isa aka gaya mu wahayi, na zara Annabi Isa, na ce wannan sabon wanda wa'ancan Turawa suka kirkira shi suke gaya mu wannan. Wallahi ba wannan Annabi Isa ba, ba Yesu Almasihu ba, ba Yesu Almasihu ba. Dan Yesu ya fi kama da sunan shi, domin sunan shi Haishuwa Isu. Duk sunan da kuga, sunan da Kiristocin Arewa ma suke kiran Annabi Isa da shi ya fi ƙarfi akan wanda Bature ke kiran shi. To wannan Yesun mai tsarki shi ba sabon da aka kirkiro aka kara muku ba, wanda Bature ya zo ya kara muku ba, wanda wallahi har yanzu ban fara fashin baki akan yanda Bature ya kawo addinin Kiristanci Najeriya ba, amma ya kamata ne in yi daki daki. To shi Annabi Isa na ɗauke wannan abin akan shi, wannan abin da aka rubuta, don su ba su ji kunya ba, ba su ji kunya Allah ba, suka ɗauko wannan mummunar kalmar suka ɗora mashi. Kuma in ƙarya nake, da yanzu an samu wani fasto ya duba ya ce wannan kalma da na faɗi ba haka take ba, ga abin da take nufi, wallahi babu wata fassara da za a yi mata sama da wadda ne mata, sai dai a ƙi faɗarta a shiru. Shine kaɗai. Duk kalmomin da na faɗa da abubuwan da na faɗa. Sai na biyu, akan mutane wasu, na ga wani ya rubutu cewar me yasa nake faɗin Google. Ai ba Google nake faɗi, ka nemi littafin in ba za ka nemi Google ba. Shi Google zamani ne ya zo da shi. Hatta Bible din da Qur'anin da muke bi yanzu akwai shi a cikin Google. Zaka typing kuma ka ɗauko abin da kake so a gaya maka. Kawai shi yasa ake cewa, saboda in na ce ka tafi bookshop ka siyo littafin nan, wani ba za ka samu ba. Amma in ka buɗe Google, in ƙarya ne ma za ka gani. In na faɗi abin, ka buɗe Google, za ka ga cewar akwai wannan abin an taɓa yin shi, Bature ne ai. Kuma Baturen da ya yi ɗin nan ai Kirista ne. Google ɗin nan na Kiristoci ne, ba na Musulmi ba ne. Da haka duk abin da nake faɗa, ina faɗa ne based on abin da ya tabbata akwai shi, ba ƙarya nake ba, ba ƙage ba. Shi yasa nake ba da reference dan in sauwaƙe maka. Idan baka iya neman littafin ko kai baka da littafin, sai ka tafi Google. Ko aya na faɗa, in baka da littafin ka tafi Google, za su ɗauko maka ayar a cikin Bible ɗin su nuna maka in haka take, in ba haka take ba. Sai dai kawai a ce akwai different versions. Wani Turancin zaka ga ko wani yanda ya faɗe shi daban da yanda wani ya faɗi wani, amma wasu zaka samu ma'ana ɗaya. Ba ina magana kafin in zo muku gurin contradiction kuma, dan shi yafi komai yawa a cikin Bible wallahi. Aya ta karo da wata, ina nan zuwa. Abin da yasa kenan mu wannan littafi na Bible da nake riƙe da shi, na yadda akwai maganar Allah a cikin shi, na yadda akwai maganar Annabi Isa a cikin shi, na yadda akwai maganar historian a cikin shi, na yadda akwai maganar shaidanu a cikin shi, na yadda akwai har blue film, iskancin da a blue in ba a blue film ba babu inda za a yi. Ko kun sani, makaranta littafin, wanda ƙarshen tsirara blue film akwai a ciki, kun sani. In ne ƙarya kuma ya kamata ku fito ku ce in nuna gurin ko in faɗa. Yanzu dai ba zan faɗa gurin ba, amma in ne ƙarya ina so wani Kirista ɗaya ya zo ce na yi ƙarya, na ce akwai abin da blue film yake yi a ciki. In ƙarya ya ce ƙarya nake, in faɗa. Har blue film akwai. Shi yasa da na muka duba wannan littafi, muka gano cewar tun daga magabatanmu, muka gano cewar wannan littafi na ɗauke da ya matse ya matse, an zo an gurɓatar da asalin littafin da Allah ya ba Annabi Isa. Asalin Injila wadda Allah ya ba Annabi Isa an gurɓata ta. Turawa da wasu masu biyan buƙatar kansu, kamar yadda nake faɗa a baya, sun to sun gurɓata wannan littafi, sun sawo abubuwan da babu a ciki, wanda ba Allah. Kai wata magana in an faɗa, kai ka san ba magana Allah ba ce. Duk zan zo kan wa'annan wallahi. Kai in na faɗa, wallahi Kirista kan shi in ya kan, wallahi da ya ki buɗe baki ya san ba Allah ya wannan magana wallahi. Akwai fa inda fa ake sa annabi yayi tsirara, Allah ya turo annabi da kanshi ya ce. Duk zan zo wannan babin, babi ne mai zaman kanshi, zan maku fashin kwai. Duk annabawan da Allah ya babu wanda ba a bata a Bible ba. Haba da Allah, ku ya za ku yi da haka? Allah ya turo annabin shi, kuma annabin shi a ce wai annabi na kwanciya da yadda ya haifa. Kun san ƙarya ake mu annabi. Kun san marubuta ne suke buƙatar shigar da buƙatar su ta kansu, ta iskancin da suke aikatawa, su samu dama ya shiga Bible dan su yi shi. Amma ba magana Allah ba ce ba. Amma a ciki din akwai maganar Allah, gaskiya ne. Akwai maganar shi Annabi Isa, Yesu kenan, gaskiya ne. Amma maganar shaidanin ta fi yawa. To dan Allah da Annabi, jama'a, yanzu kai ne zaka je zaka karanci likita, ko an kawo maka littafin da za a yi maka magani da shi, za a yi maka magani da shi. Kafin in karasa wannan, ga Alƙur'ani.
Wannan challenge ne, ba ni na ba da ba, Allah ya ba da, ni ma zan ba da nawa. Wannan Alƙur'ani ne, babu wata aya da ta ci karo da wata, babu wani abu wanda aka faɗa a nan gurin wanda wannan ya ci karo da wannan, wannan ya ci karo da wannan. Wannan duk wani abu na basira a duniya, babu abin da babu, babu wani abin da babu a cikinsa. Wannan Alƙur'ani, daga cikin abin da ya shafi zamani zuwa kafin zamanin zuwa abin da duk maganar da ke cikinsa magana ce wadda ta shafi bil adama da rayuwar shi, ba tarihi ba. Yanzu kamar Bible, ai tarihin Jesus ne, shine ya fi yawa, shine mafi akasari. Wani ne ya faɗi kaza, Jesus ya je guri kaza, ya kaza, ya kaza. Wannan Alƙur'anin da kake gani, a cikinsa magana wadda ta shafi wanda aka aiko ma shi ma ya kaɗan ce a ciki. Shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ce wadda ta shafi abin da ya faru a can baya, ya faru a zamaninsa, da wanda zai faru a gaba, da gargaɗi da bishara wadda zaka iske duka, babu abubuwan da babu anan, amma babu contradiction saboda magana Allah ce. Babu wata kalma da ta ci karo da wata a cikin Alkur'ani. Na baka challenge, in kana da ita ka zo ka gaya mun, ka ce min kaza ne, gashi a guri kaza, kuma zan gaya maka babu shi a cikin Alkur'ani. To kai ne aka kawo maka littafi mana, wanda wannan littafi za a yi maka magani kafin ma a je maganar lahirar ma ake fa, ita ce ƙarshe. Wannan shine an zo za a baka, likita zai baka maganin da zaka samu waraka, aka kawo maka littattafai guda biyu. Wannan littafin akwai ƙarya, akwai gaskiya a ciki, akwai abubuwa wanda ba daidai ba a ciki, amma a cikin shi ne za a yi maka maganin likitancinka. Wannan kuma iya gaskiya ce a ciki, babu contradiction. Gashi nan tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau an kasa samun wani mutum ɗaya da zai kawo, sai dai ya kirkira. Wallahi babu contradiction, babu yamutsi, babu cin karo da juna a cikin shi. Littafi ne wanda duk abin da ya faɗa haka yake. A ce maka wannan littattafan ciki biyu, da wane za a yi maka magani? In kai mai hankali ne, wane za ka ce a maka? Ai za ka ce ai nan ɗin akwai ciki akwai magana Allah, da haka za a iya dubawa. Ai mun yadda. To nan duk kofuna ne guda biyu, kofi ne guda biyu nan, kowane an zuba mai ruwa mai kyau, clean ruwa, amma wannan sai aka ɗauko ɗan ɗigon poison ma, misali ba mai yawa ba, aka ɗiga ɗan fiya-fiya ciki ɗaya, ɗigo ɗaya ɗaya, wanda za ka sha? Haba, mi kan adalci. Abin da ya kawo ni yanzu har na fara maganan nan shine a yanda wasu suke ta complain cewar na zo na yi attacking addinin Kiristanci. Na yi mamakin wannan magana. Dalili shine, zan fara baku misali da abin da ke faruwa a yanzu kafin a jawo ra'ayina ma in shigo. Kila Allah ne ya sa suka yi attacking din ma, kila dan in shigo fagen. Mutum ne ya sa mu kanshi sunan annabin mu mafi daraja, wanda ba sunan shi ba ne ba, dan tsokana kawai, dan ya tsokane mu, ya sa mu sunan shi Muhammad Muhammad, dan ma kai ya hada da wani suna wanda a'a wani, sai ya hada sunayen duka wanda muka fi girmamawa gaba ɗaya a duniya. Ya ɗauko wa'annan sunan ya ɗora ma kanshi, kuma yake ɗauko abubuwa yana cin fuska ga addininmu da annabinmu. Malamanmu ya ɗauko su ya masu cin fuska, ya faɗi abubuwa a kansu. Duk muka yi haƙuri, sai dai a maida mashi martani ta wannan saboda Allah. Kamar shi irin su azaman azaman za su ɗauko 'yan ta'adda, ku je fejinsa, ai ba ƙarya ne mashi ba, amma ne mai ƙarya zai iya ƙara akan na faɗi ƙarya a kansa. Ya ɗauko hoton 'yan ta'adda da bindigogi suna magana, ya rubuta ya ce wannan shine yanda annabin Musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai sa sallallahu alaihi wasallam ba, ni na faɗa, ya yaɗa addinin shi. Ku duba ku ga yanayin yadda magana take. Wannan magana duk da na faɗi, duk 'yan Najeriya yawanci kun kalli abin da ya faru, ku Kiristoci kun kalli abin da wannan mutum ya rubuta. Idan yadda waɗannan mutanen da suka riƙe bindiga haka annabin mu ya yada addinin shi, ai da zuba sauran Kirista a Najeriya, musamman nan arewa, da zuwa za mu murƙushe ku ko ta harabe ku kenan. Yan tsirarun wasu mutane da suke ikirari suna ɓata wa addinin Musulunci suna, ku haɗe kuma ba ma da mu ba, a ɗora wa annabin mu. Yaya za mu ji wannan a zuciyarmu? Yaya kuke tunanin za mu yi reacting? Me kuke tunanin za mu yi? Sai mu shiru kawai, sai mu shiru. An zo ana gogawa annabin mu wannan magana wanda ku masu ilimin kun san cewa ba haka ba ne. Shikenan sai mu koma sai misalin muna kallo ana mana ƙarya. Duk duniya babu addinin da ake batawa kullum a cikin midiya ake mai ƙarya irin addinin Musulunci. Shikenan mu ba mu da za mu kare kanmu, mu ba mu da midiya, ba za mu yi amfani da midiya mu kare addinin mu ba, sai mu zauna mu shiru. Wannan ina magana da Kiristoci wanda suka kira ni, akwai abokaina, akwai abokan hudana. Magana ce ta gaskiya nake gaya muku. Kuna kallo fa abin da ake mana, babu wani fada ko wani wannan da ya ce a'a, wannan abin da kuke kuskure.
Ƙara encouraging ɗinsu ake, sun mai da abin neman kuɗi. Ku je ku duba fejikan su ku gani, wallahi yanzu neman kuɗi suke yi da shi azaman zaman ɗin da shi wannan mame mame ɗin. Har kawai bidiyo fa ake. Bari in gaya muku wani tricks na ƙarya. Harkar fim ita na sani, ita suke yi a ciki. Fim ita wai ni za a yi wa fim, sai a blanking, sai a sawo wani guri, sai a sawo murya, sai ka ji mace na cewa na zo zan musulunta, shine aka biyo ni za a kashe ni. Babu hotonta, babu su. Da Allah, drama fa take yi. Za ga shi azuman ɗin ya iya Hausa, amma idan ya zo bayanan, kashi 99 cikin bayanansa da Turanci yake yi, saboda waɗanda suke turo musu kuɗin Turanci suke ji. Suna so su taimaka masa a arewacin Najeriya cewar ana azabtar da su. Kullum fa propaganda suke nan. Ku duba fejin su ku gani. Wannan ina gaya muku by experience ne. Kullum ana propagating, ana ɓata addinin mu domin a nemi kuɗi. Wani irin rayuwa kuke so mi? Ni kuma na ɗauko aya a cikin Bible, gashi a gabana. Har yanzu an kasa mutumin da ya fito ya ce wannan ayar da ka karanta, Baban Chinedu, ba a Bible ba ne. Babu wanda ya isa wallahi. A Bible take. An goga wa Annabi Isa. Na ce ba Annabi Isa aka goga ma, hey dai Jesus ɗin da kuka kirkira. Ba wancan in ma Jesus ɗin kun mun yadda sunan shi ne, to ba wancan Jesus na Annabi Isa wanda Allah ya aiko mu Injila ba. Wa'annan baƙaƙen maganganun ba mu yadda a goga mashi ba wallahi. Wallahi mu musulmi, wallahi mun fi ku kishin Annabi Isa. Da gaske nake faɗi. Yanzu ku murna ma ya kamata ku yanzu kamata ya ku ɗauko hoton waɗanda suka kashe Annabi Isa ku kafa ku riƙa masa bauta ma. A to a sun taimake ku. Mutuwar Annabi Isa fa ku ita ce ta ɗauke muku laifuffuka a duniya, da ita kuke takama, da ita ce ta ƙarfafa, ita ce fa ƙarfin addinin Kiristanci na zamanin da aka yi. Shine nake so in nuna muku kuskuren Council of Nicaea, wannan kuskuren, domin su da wannan abin suka fake suka kafa addinin da suka dawo da shi. Shine salvation din. Annabi Isa ya zo ne dan ya mutu ya ɗauke zunuban mutanen duniya su tafi aljanna. To kaga ku yanzu idan za ku ga wanda zai kashe Annabi Isa ma, wallahi ba za ku taɓa shi ba, saboda zai ɗauke muku zunubi. Kuna murna. To wai in ba ma murna ba, me ya kawo ka sa cross? Wannan fa abin bakin ciki ne gurin ka in kai kana son Annabi Isa, inda aka bankare shi, in a gaske ne an bankare shi, amma wannan bankarar tashi da ita kake takama. Haba da Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Me muke so mu zama mu yanzu musulmi? Billahi al'azamu, billahi al'azamu, idan za a dawo da Annabi Isa a fito da waɗanda za su kashe shi, billahi al'azimu he mun riga ku zuwa. Billahi al'azimu he mun anshe shi kafin ku zo. Wallahi kafin ku zo mun anshe shi. Wallahi, wallahi sai mun ba da ranmu akan shi. Wallahi sai mun ba da ranmu akan shi. Wallahi ba za ku iya ba da ranku akan shi ba. Wallahi, wallahi musulmi za mu je mu mutu akan Annabi Isa. Billahi la ilaha illa huwa. Da a ce history zai repeating kanshi, a dawo da Annabi Isa a kawo maka san shi, billahi la ilaha illa huwa, sai dai mu mutu akan shi. Wallahi babu wanda isa. In dai za a yi hakan da gaske, ba picture ba, yanzu a zo a yi shi da gaske, wallahi sai. Amma ku yanzu in kuka gani ba za ku taba ba. Yanzu ka tambayi Kirista, idan ya ga wanda zai kashe Annabi Isa, zai taba shi? Ce maka zai a'a, saboda idan ya taba shi ya kashe addinin da yake bi. Yanzu shi ya zo ne dan ya mutu ya ɗauke zunuban duniya. Wannan abin da hankali ma ba zai ɗauka ba. Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Ya ku ƴan uwa na Kirista, ku bi scripture ɗin nan, ku riƙa karanta littafin ku dan kada a riƙa yaudarar ku da shi. Kar a riƙa yaudarar ku da wannan littafin. Wallahi wannan littafin da kuke gani na san shi kamar yunwan ciki na. Na san wannan littafin kamar yunwan ciki na. Again, ɗazu wani ya kira ni akan wannan bidiyon da ni da ya kira ni, to da ya ta kira ban ɗauka ba, sai ya kira wani wanda ya sani, sai ya ce da Allah shi ya san shi, da Allah ya tura mai namba ta in kira shi, yana son zami magana. Shi Kirista ne. Ya sa lamba ba a kira shi ba. Sai na ce to a bani lambar. Da aka bani sai na kira shi. Da na kira shi sai na ce mashi, ina ɗagawa sai ya ce min salamu alaikum. Sai na ce mashi wa alaika. Sai ya ce dama na san haka zaka an samu. Na ce ƙwarai ko, to mun irin an sa wanda aka ce in maka kenan, ai ba zagi ba ne ba, na ce a gare ka kai ma, ba cin fuska ba ne. Ya ce ya sani. Ya ce abin da ya sa ya kira ni, magana shi na nan, bai bani izini ba ne ba, domin idan he da izinin mutum, doka ce duk wanda za ku yi magana da shi ka bashi izini in recording ɗinka in saki. Idan bai baka izini ba ka saki, wannan ka taɓa saka ma doka. Yana kallo yana ji na wanda wan Allah ya ce mun abin da ya sa na kira ka, Baban Chinedu, maganganun da ka faɗa a cikin wannan abin na ga babu wanda ya magana ya ce ba haka ba ne ba. Sai na tafi littafi, ban san da su ba. Littafin da ka faɗa da ayoyin, ina da littafin a cikin ɗaki na, ban san da su ba. Na buɗe na je na karanta.
Na ga abin da ka faɗa yana cikin littafi. Na bi ayoyin, na bi labarin tun daga farko har ƙarshe don in ga shin ba akwai wani bambanci da abin da ka faɗa. Na ga babu bambanci, duk abin da ka faɗa haka ne. Sai zuciyata ta shiga min ina wasu wasi, amma ni ba na kira ka ne zan shiga musulunci ba. Na shiga ka ne in gaya maka cewar ni ina sha'awar, na ji sha'awar addinin musulunci, amma kuna da matsala ku musulmai. Sai na ce mashi, wace matsala muke da ita? Ya ce komai ku yanzu a kashe mutum a yanka a shine ka'idojin addinin ku. Na ce mai subhanallahi. Na ce mashi wannan abin da kake ji media ce take yadawa, tana suna ɓoye nasu a ƙarƙashin kafir, suna fito da namu, suna mai siga, suna nuna muku. Na ce amma akan meye hujjar da ka fake kake wannan magana? Sai ya ce min saboda ai idan mutum yana musulmi, idan ya dawo kirista, littafin ku Alƙur'ani ya ce a kashe shi. Na ce alhamdulillah, wannan shine matsalar ka? Ya ce i. Na ce to kana da Bible? Ya ce yana da Bible. Na ce ka ɗauko. Sai da ma ya isa gida, saboda inda ya taɗe maka labarin ne, sai je da ya sai kiran da kanshi, ya ce ga Bible na ɗauko. Na ce ka ɗauko Bible? Na ce eh, ka buɗe Deuteronomy chapter 13 verse 6. Deuteronomy chapter 13 verse 6. A waya na gaya mishi. Na ce ka buɗe min. Ya ce bari ya buɗe. Na ce amma kafin ka buɗe ya kamata in maka adalci, domin kai wata tambaya, idan na bakka a duhu ban yi maka adalci ba. Bari in gaya maka hukuncin wanda ya ridda a addinin musulunci kafin ni da kai makaranta yadda mutum in ya ridda a addinin kiristanci yake. Ya ce yana jina. Na ce idan mutum ya ridda a doka ta addinin musulunci, in mutum ya ridda ya fita daga addinin musulunci, idan bai fito da bakin shi ya ce ni ya yi ridda ba, babu ikon ai mai magana ya yi ridda. Addinin mu babu ikon da za a ce mai a'a, wane ya yi ridda, a kai shi wurin hukunci. In dai bai fita ba, furta ba, sai ya furta da bakinsa. Sannan idan ya furta, idan ka kuskura kai ka kashe shi, to kai ma sai Allah ya hukunta ka akai, domin babu inda Allah a Alƙur'ani ya ce ni da kai in wani ya yarda mu kashe shi. Abin da ya ce a kai shi a wurin hukuma ta addinin musulunci. Idan akwai amir a ƙasar, za a kai shi gurin amirul muminin na wannan lokaci. Amir, idan aka kai shi gurin amir, shine zai duba, a duba alƙalai, a duba, a yi mai tambayoyi, a tabbatar da wannan hukuncin ya hau kan shi. Ba kawai daga zuwa za a ce a ya bi musulunci kel a kare kanshi ba. Babu wannan a musulunci. Ka je duk inda za ka duba a littattafan musulunci, wannan idan da bambanci da abin da nake gaya maka. Sannan abu na biyu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi hukuma ne. Abinda mutane nake so su bambanta, kiristoci ko bambanta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuma ne, shi kuma Annabi Isa ba hukuma ba ne, shi annabi ne, domin bai yi mulki ba shi Annabi Isa, ko a littafin ku bai mulki ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaban kasa ne, shi yayi shugabanci, shugaban kasa, amir ne, shugabanci yayi na kasa a gurin. To me bambancin abin? Idan ka ɗau kana shugaban ƙasa na kowace irin ƙasa, in dawo maka ajiye addinan gefe, in fara baka rational lissafi. Yanzu idan sojan Najeriya ya ɗauki sirrin Najeriya ya kai ma ƙasar Kamaru ko Chad ko wata ƙasa, dokan Najeriya a kashe shi. Idan sojan Chad ko Kamaru ko Niger ya ɗauko sirrin ƙasar ya kawo ma Najeriya, dokar duka waɗannan ƙasashe shine a kashe shi. Treason kenan. To abinda addinin musulunci ya hana shine idan mutum ya fita daga musulunci ya je yana propaganda. Ka karanta duk abin da na gaya maka a addinanci, ya je ya riƙa yada propaganda akan addini, da ya fara wannan to shine hukuncin ya hau kan shi. Ko kuma ya fito ya ce ni kaza, shine hukuncin ya hau kan shi. Amma wallahi in bai faɗa ba, babu hukuncin da ya hau kan shi. Bari in baka misalin tabbacin haka. Akwai wanda ke tare da Annabin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafiki ne wanda ya ma fi wanda ya kafirta matsala. Munafiki ne, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah bai sani ba, sai Allah ne ya sanar da shi da kai. Amma saboda bai furta da bakin shi cewar ina yin kaza ba, babu hukuncin da Annabi mai sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe fa kenan. Kaga ai da sai ce Allah ya gaya mu ku kamo wane mu zo mu datse shi, amma dokar bai fito ya furta ba. So he mutum ya furta. To muhalli shahid na magana, yanzu a Najeriya a doka Alƙur'ani da dokan musulunci, idan mutum ya yarda ya bar musulunci, babu wanda ya isa ya kashe shi, saboda babu kotun musulunci da za a kai shi wanda za ta yi mishi wannan hukunci, babu ita. So yanzu a Najeriya idan ka ce ka bi musulunci, babu hukuncin kisa a kanka don babu kotun. Amma idan akwai kotun musuluncin da za ta yanke ma wannan hukunci, to hukunci ya hau kanka.
Amma yanzu ko an kai kotun, akwai court of appeal, akwai wadi, suna gaban kotukan. Muna da shari'a court, amma ba su da dokar da take dokar ƙasa tana gaba da tasu. Kaga bayan da za a yanke maka hukunci akan wani kafin addinin Musulunci. Don haka duk wanda kaga wani ya bi addinin Musulunci ya tafi da wuka, bai da ilimin addini shi kanshi, ko da musulmin ne. Ba haka Allah ya ce kai ba. Duk abin da ka sani, mataki mataki addinin mu yana da shi na kare haƙƙi, na kare ran ɗan adam, na kare haƙƙi da kare ran ɗan adam. Babu wanda addinin Musulunci, babu wanda shari'a Musulunci ba ta da shi. Abu na biyu, muhalli shahid, na dawo magana shi. Sai bayan na gama gaya mashi wannan maganganun cewar ga yanda addinin mu ya ce, na ce mai, to kaga yanzu idan ma da za ka yi Musulunci ka dawo ka yi ridda, mu ba mu da kotun da za ta yanke maka hukunci a nan, saboda ba shari'ar Musulunci ake yi ba. Amma idan a jihar da kai, misali wata jiha ce ta kaddamar da shari'ar Musulunci, wannan jihar sai ka aikata wannan laifin, wannan hukuncin ya hauka shi kuma in ka fito ka furta ko ka fito kana yada propaganda. Shine bambancin. Na ce mashi ya buɗe, kuma abokan kallo na, jama'a, da Allah ku buɗe wannan littafin da na faɗa, Deuteronomy chapter 13 verse 6. Yawa, matakin shari'a a Hausa kenan. Ina jin abin da suka rubuta littafin wannan din Hausa, a Bible din Hausa, da wannan akwai Hausa a cikin wannan, na kusan na Hausa ne ma a gabana da ke ni gaskiya inda na karanta ban karanci na Hausa ba, yanzu nake dan duba na Hausa. So a na Hausa ina jin sunan abin matakin shari'a ne ko shari'a, amma dai Deuteronomy chapter 13 verse 6, 6, 7, 8, 9, 10, tun daga nan zaka fara. Ya ce, "If your brother or your son," wurin brother din ma don a tabbatar da wanda kuke da uwa ɗaya uba ɗaya ne a Bible ɗin, ku duba, "if your brother which share the same father, the same mother with you, or your son or your daughter or your wife, the one you love most, or your close friend, secretly tell you to go and worship another god." Idan ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗanka ko ‘yarka, ko ku duba fa littafin Bible ɗin, ko ‘yarka ko ɗanka ko matarka da ka fi so ko amininka na ƙarshe
Ya zo a sirrance gaya maka, "Zo mu bauta mu Allah wanda ba Allah da kuke bauta mu ba, wanda iyayenku suke bauta wa ba, you should be the first one to kill him." Haka aka faɗi a aya. Kai gaggawa ga zama da kai ne na farko da zaka kashe shi. Ka game an baka dokar kai a hannunka ba. A wurin idan mutum ya yarda ya ba Kiristanci ko raɗa ya raɗa ce so ce shi ke dan kaji an ce you should be the first one to kill him. Da Allah jama'a, in na faɗa abu a riƙa duba, ni za a yi mun adalci ana duba littattafan nan, saboda ka ɗauka mai kiɗin shi. Yanzu yawanci Kiristocin, wallahi shi yana Kirista, da na gaya mara wannan, wallahi cewa bai san da wannan ba. Ya shiru, ya ce bai taɓa jin wannan. Ya ce, to ai ba za su gaya muku. Kullum kuka je coci a bige ku da waƙa, haleluya, yayi yayi yayi, abinda mutum bai yi ba Yesu yayi, yayi yayi yayi. Iya abinda za a riƙe ku da shi nan har sai an cinye lokaci, ya huɗe muku wasu ayoyi masu daɗi, ko wani za su haɗa ku rigima da musulmi, sai a sallame ku tafi. Ba za a bar ku kusan abin da ke cikin Bible ɗin. In ka yi tambaya a addinance, a Kiristanci, ku je ku duba shafi na da ne wannan abin ma iri ɗaya da magana da suke, sai a ce maka ai baka san Holy Spirit. Yanzu wani ya zo na bani ansa a feji na akan cewar na yi wannan magana, sai ya ce ya yarda da ayoyin da na faɗo ayoyin Allah ne, amma ai ba zan gane Holy Spirit ba sai na zama Kirista ko sai na shiga cikin Kiristanci. Haka ake gaya musu. Ai duk malamin da zaka zo mu tambaya akan addinin ka, ba zai iya fayyace maka ita ba, ba zai iya gaya maka ita ba, ya ce ai kana tare da Holy Spirit. Wallahi ƙarya ne maka, ba wani Holy Spirit, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In za ku Allah kawai, ku Allah, ku aje wancan abubuwan da ake, duk ƙarya ake muku, ana yaudarar ku, ana kame kame a ciki, wallahi ƙarya ce. Inna dina inda Allahi Islam. Lallai addini a gurin Allah shine addinin Musulunci. Babu wani addini wurin Allah ba addinin Musulunci.
Kaga an baka dama ka ɗauki hukunci a hannunka kenan. Mu addinin Musulunci kaga da bambanci. Amma yanda ake yada propaganda namu na addinin Musulunci, sai ka ɗauka mu ne muke ɗaukar takobi muna daddatsa mutane sun ba addini. Ba sa faɗan wannan na addinin su, sun ɓoye shi ƙarƙashin kafin. Mu kuma ba mu amfani da media muna faɗar nasu, saboda mu damu da karatun littafin su.
Lokaci yayi da mu da muka karanta littattafan ku za mu faɗi irin abubuwan da aka sa a littafin naku na ƙazanta, yadda kuke neman namu ƙazantar, mun san naku ƙazanta. Ni na ba da dama, duk wata ƙazanta, in dai ƙazanta ce kake nema ka gani a Alƙur'ani, ka zo feji na ka yi min tambaya akan ta, ka ce me ya kaza. Ni ba malami ba ne, ina da malamai, akwai malaman mu da yawa. Ni almajirin almajirin almajiran almajirin su ne. Shi yasa wannan faɗan ya dawo ne tsakanin mawaƙa da mawaƙa. Duk fastocin nan yanzu da ke wannan wa'azin, wanda suke wannan abin azzaman azzaman, mawaƙi ne, kowa ya sani, kuna kallo. Shi wannan mai suna mai Daniel, mai fakewa da Mamman Mamman ɗin nan, mawaƙi ne, murya ce ta ƙi ansuwa, dole sai dai ya riƙa background. Yanzu ina da akwai waƙoƙin shi nan da sai dai in suna yi yana yan bin su ta baya, muryar ta ƙi yin waƙar, ya haƙura yake bi saboda muryar kawo gogin tsumma. Kuma za ku ga a cikin wa'azina in na zo kan wa'innan ina ɗan gaigaya musu magana, saboda idan suka ɗauko malamai na, cin fuskar su suke yi, cin mutuncin su suke. Wai in an ɗauko Malam Sheikh Malam Hussein Yusuf Mabera, wanda babban malami ne a cikin wannan harka tamu, sai su ɗauko shi ya riƙa wannan ɗan biyar biya, wannan ɗan wannan kaza tsoho, wannan abu kaza, duk suna yi mana. Ni babu wani fasto da na zaga ko na ci mutuncin shi a wannan, amma su wa'innan guda uku, saboda ba sa yin kyakkyawar kalma ga malamanmu, shi yasa ni ma bana masu. Za ga ni ban ma za ban ce masu abin da iya abin da nake ce masu kazame. Yanzu kuna ji kuna kallo fa, shi wannan Mamman Mamman din fa ya shiga coci yana wa'azi, ya riƙe lasifika, gaba ɗaya ya haɗa musulmanmu duka da iyayenmu da 'ya'yanmu da kowa, ya wulaƙanta mu a cikin kalma, ya ce mana ƙazamai. Ana kallo, wai ya ce Kiristoci suna zuwa, musulmai na baɗala da su, musulmai ƙazamai. Ni kun ji na ce mu Kiristoci ƙazamai? Kun ji na zagi Kiristoci a wani abu? Ban yi ba, kuma ba zan yi ba. Addini na bai koya mu haka ba. Babu inda addini na ce in ce mu Kirista ƙazami, sai dai in gaya mashi gaskiya a gurin faɗin gaskiya, that's all. Addini na bai da in wulaƙanta Kirista ba. Najashi Kirista ne, yana ɗaya daga cikin wanda suka fara ba annabin mu gudunmuwa, kariya. Babu wata hujja da ta zo kan musulmi in zo, amma kuma shi yana da damar da yake jin cewar yana da ita, bari ya zo ya riƙa wulaƙanta mu. Yanzu in zan biye mashi kalmomin da yake gaya wa malamanmu, yanzu kwanan nan wani rubutu da na ga shi wannan Azaman Azaman din yayi akan annabinmu, ai kaga ba zan ma iya maimaitawa ba, ba zan kuma iya yi ma Jesus ba. Ko a Jesus din, ko icen kalmar da na faɗa ba tawa bace, na faɗa muku cewar wallahi a cikin Bible ɗin take, ni kuma na ɗauke ta akan asalin Yesu Almasihu, kan asalin Annabi Isa, na cire ta na ɗora ma Jesus ɗin da Turawa suka kawo muku. Ba zan yarda da ita ba, shi yasa na cire na ɗora musu. Amma babu musulmin da ya cika musulmi sai in ya yarda da annabta Annabi Isa. Babu musulmin da ya cika musulmi sai in ya gasgata da abubuwan da annabawa suka zo da su da sauran annabawa. Mu musulmi mun yarda da irin haihuwar da aka yi mashi ta mu'ujiza, ba uba sai uwa, mun yarda da wannan. Mu musulmi mun yarda da irin miracles ɗin da yake yi, wato irin abubuwan da yake na miracles. Da Allah ku yi haƙuri, abin na neman ƙwace mu. Mu'ujizojin da Allah ya bashi, wanda shi ma Annabi Isan yake faɗi daga Allah ne, inda zan zo shafin wannan ɓangaren shi ma in an zo wannan ɓangaren in mun yarda da wannan. Babu wani musulmi da zai cika musulmi sai ya yarda da cewar sai ya girmama Annabi Isa. Shi yasa idan muka ji ana wulaƙanta shi a cikin Bible, haushi muke ji. Shi yasa kuka ga na jijjigo na ɗauko wannan abun, amma na yaba akan wannan sabon Jesus da aka kawo muku, na cire daga kan Annabi Isa, domin su annabin su Annabi Isa suka ɗora mu. Ni cirewa ne na ɗora ma sabon Jesus da suka kirkira a Council of Nicaea, domin wannan ba Annabi Isa mu ba ne. Kuma in za ku dawo akan tafarkin shi asalin Yesu mai tsarki, ba za ku bi wancan Jesus ɗin ba. Shi ne magana ta gaskiya. Bayan nan, bayan mun gama wannan waya da shi, mun yi abubuwa, to shine sai na ce mashi ya je ya karanta kuma aya ta 21, aya ta 21 a cikin Deuteronomy din. Idan ya je a cikin the same chapter ta 13, ya karanta verse 21, 22, 23 har zuwa ƙarshen inda wannan section ɗin ya ƙare. Ya je ya karanta a natse, ya kira ni na gaya mashi. Kai ma za ka iya zuwa karanta shi. Cewa aka idan wasu makwabtan kuma suka ba sa bin addinin da kuke bi, ku shiga garin, ku je ku daddatsa su, ku datsa tumakinsu, ku tarkata su da dukiyarsu, ku ƙone. A cikin littafin fa aka faɗa, gashi nan gabana, Deuteronomy chapter 13 Verse 6 zuwa 10 ta yi bayani akan kai da kanka ka fara kashe wanda ya ridda, sannan ka kira mutane su ƙarasa maka shi. Verse 20 zuwa ƙarshen wannan section ɗin, shi kuma abin da yake magana, a je a daddatsa garin da aka, idan aka samu gari suna ba sa bin Allah da suke bi, ba sa bin wannan Allah da suke bi, a je amma a confirming, a tabbatar da haka, a shiga duka a kashe, kar a bar kowa. Mu addinin mu bai karantar da haka ba. Amma an tashi za a ce addinin Musulunci shine addinin ta'addanci. Dan Allah da Annabi, Kiristoci, dan Allah ku duba inda nake faɗi. Idan an samu ƙarya, da Allah shafi na nan, wannan abun a biyo ni daga baya a ce Baban Chinedu kayi ƙarya, kayi ƙarya. Wa hadha akhir da'wana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.